Ka diba su Bello Yabo na masu bakin surutu, masu cewa wani duk bai zaɓi wani ba, yayi kaza, yayi kaza, bala'i bisa kansa ko? To yau shi na ana tara-tara yadda za a kashe shi. Eh? Shi ne ana tara. Duk wanga abu da kun ka ji ana sa 'yan ta'adda, a laɓa ga sabara ne kawai a halbi karsana. Wanda su ka laɓe-laɓe, mu ba mu laɓe-laɓe, mun shirya. Su annan suna laɓe-laɓe. Ba ka gani yanzu in ta kice me waya sai a ce, ai da ma Bello Yabo faɗa yake da 'yan ta'adda, don haka gobe in an ka to an ka murƙushe Bello sai a ce 'yan ta'adda ne. Ba 'yan ta'adda ba ne, su ne. This is for your information, su ne. Kuma komi, kuma ba su iya komi, wallahi ba su iya min. Guda nawa an kai gare su an ka fara? Oh, kun ɓata lokacin ku. Ku bassa wasu 'yan ta'adda, ni ku hito, ni na fito ga hili, ni ce ku hito ga hili, ni sun nika haɗu a haɗu a yi sarɗe. Sarɗe muka sun mu yi da ku. Yan na kewaye kewaye. Wa shi kenan, Bello Yabo ƙarya, an san Bello Yabo bai da hankuri, shi ma rama zai, sai a ce ka gani faɗa ya kai da 'yan ta'adda, faɗa ya kai. Don a gobe in wani abu ya same sai a ce 'yan ta'adda. Ba da ku da 'yan ta'adda komi wallahi ba ku iya mini. Yadda kun ka gane ni haka za ku bari na bi iznillahi. Tun ina cikin cikin uwata aka yi mini addu'a. Balle yanzu. Yau kullum garin Allah ya waye mutum nawa ka addu'a Allah ya kare Bello Yabo. Duk Allah ya waci da addu'o'in nan. Shi yasa ka gani gaba na gaɗi ta bakin wani kafiri, ɗan gaba gaɗi. To, manzon Allah ya ce mafi sharrin shugabanninku su a waɗanda ba ku son su ba su son ku. Kuna tsine musu albarka, suna tsine muku. Wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Don haka ashe ya halatta tsine ma shugaba ko bai halatta ba? Ya halatta, ga hadisi na cikin Sahihu Muslim. A ce Allah dai ya tsine mai albarka. To mun yi Allah ya tsine mu waɗanga albarka. Allah ya tsine musu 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 albarka. Allah shi isan muna gare su. Saura ne ya ce ba ɗan salafiya ba ne kuma. Ya saba ma salaf, ya so ɗan salaf ɗan uwa. Kai. Kawo ma hadisi kai magana salaf. Salaf ya yi. Akwai wani salaf gaba ga manzon Allah? To hadisi ne ya cikin Sahihu Muslim. Wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Suna, kuna tsine musu, na tsine muku. To in mun kai gare su kuma sai ka hana muna yi. Don haka yanzu ku tashi tsaye. Me an maganin bala'i? Addu'a. Ku tashi tsaye ga addu'a. Wanda duk ya motsa ya musu mugunyan addu'a. Babu wata addu'a alheri tsakaninmu da su. Yanzu ka diba nawa sun ka iska ma litan mai? Naira 87. Yau nawa litan mai take gidan mai? 270. 270. Jama'a, sun jawo mana bala'i ko ba su jawo ba? Lita naira 87 sun ka sa mun ka yi zanga-zanga, mun ka yi alatsi ne, sun ka ce mana ai ko naira 50 an ka sai da ɗan Najeriya lita an ci amana te, ko ba haka sun ka ce ba? Ashe makaryata ne munafukan Allah. Ƙaƙa, wallahi ko ina cikin kabari sai na ce musu makaryata. In dai ana bani dama in yi magana. Sun yi mana ƙarya ko ba su yi ba? Sun zalunce mu ko ba zalunce mu ba? Kuma a ce ba mu faɗi. Don akwai wasu makasa, duk makasan da an Najeriya zo ga su kashe, tun da ɗan kare nake. Allah ya kare Buhari, Buhari da ba ma na Allah ba, balle ni da an nashi. Lokacin da Buhari yana a da kahin ya hau mulki ya zalunce mu. A tam nawa an kai a habba ba an taɓa sa mai Allah ya kare shi. To tsakaninku da Allah bai Buhari zama kusa ga Allah ba? Tunda na yi imani Buhari ko Fatiha ƙwarai bai iya kawowa. Shekaran jiya rana wace, ranar Lahadi, ba ran nan bidiyon Bello Turji ya fito ba? Sai wani ya bugo mini waya. Ka san wasu maganganu ba a faɗa muku su, hankalin ku ka tashi. Wani ya bugo mini waya, "Gafarta malam, ina son ganin ka, don Allah ka bani lokaci, ina son in zo da ni da wani mu yi magana da kai da daddare." Nace, "Game da me?" A sirri ne. Nace, "A faɗi ɗan ba ni haske."
Ya ce dangane da ɗan iskan nan ne na cikin daji wannan da ya yo ma maganganu. Ni ce to mi an magana ka yi ga waya. Ya ce a ba ta. Ni ce yi ga kai ka tsoro, ni wallahi komi da ka sani ba ni gudu, faɗi ga waya. To mallan ba ni, ni ce a faɗi kawai. Me ka tsoro? Ni ban tsoro ba, kai ka tsoro. Ya ce to mallan, tun da baka ba mu dama ba, ina roƙonka don girman Allah mallan, kakka ce ko ƙala game da mu. Ni ce don me? Ya ce saboda wallahi shiri ne an ka yi. Wai shiri? Ya ce 'yan siyasa. Rana ce wanda ya bugo mini, aikin 'yan siyasa ne. Abinda ake so a ce ga rikici can ya barke tsakaninka da 'yan ta'adda, don haka akwai wata manufa gare su da kai, in ta faru sai a ce 'yan ta'adda ne, ba 'yan ta'adda. Na ce shi kaka tsoro? Ya ce to wallahi ba da tsoron wannan, don haka sai na yi magana ka bakin kaɗai ta yadda kaɗai. Na gode ma hita batun wannan. Kaja wai 'yan siyasa ne. To bari in kuma buɗe wani aiki kuma. Kun ji wannan rana wace yau an ranar da duk bidiyon Bello Turji ya fito, wanda ya bugo mini. Ya ce ga wani nan na so in zo tare da shi, shi ni so in zo tare da shi saboda ya maka bayanin abubuwan da ya jiyo. Ni ce ban da buƙata, in dai kuna tsoron ka a kashe ni, ni wallahi ban tsoron a kashe ni, don haka wallahi sai na yi magana. Yanzu ba a yi wata 2 ba shi kuwa ne bugo mini waya da wani gari. Sannan ba a ko yi wa gaba. Yake ce min gafara ta malam, ka san sai ya ambaci sunan wani Bayarbe. In ce ban sani. Baka taba ji ne ba? Ce wallahi yanzu ƙasar gai babu wanda ka kashin mutane, wanda ake sa yana kashin mutane kamata. Ni ce to iyaka aiki ne annan? Ce i. Ya ce to yana nan Sakkwato. Ni ce to me kawo shi? Ya ce to inda na faɗa ma yana nan Sakkwato. Ni ce to inda nake zo ka bashi lambar gidana, ina nan ina jira ne. Yanzu ba a yi wata 2 da an kai wannan. Me a hikimar a bugo min a ce maka shi na nan Sakkwato? In dai da gaske ne wa an ka izo mashi ne. To amma shi wannan ya samu clue. To akwai kingin sun Bello Yabo cikin zuciya ta, shi ko bai son ta faru. Don haka bari shi bai san ni mutuwar ta annan ina biɗa, duk yawon da nake mutuwar ta nika biɗa, yau ban gane ta ba. Tun san da uwata ta haihuwa, ta san matacce ta haihuwa. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Allah ya ce duk inda kun kasance sai mutuwa ta riske. To ina na Bello Yabo zai ta ya tsere ma mutuwa? Sannan yanzu wanda ya kashe ni ai ya bata, ya makara. Duk bannar da ya, duk abin da ya kamata Bello Yabo ya riga ya yi. Min ka to yanzu in nin mutu da ku faɗi da bakin cikin mi zan tafi yanzu in nin mutu? Ban da wani bakin ciki wallahi na duniya. Duk abin da aka yi min Allah ya yi mini. Ina tafiya da bakin ciki, ina ƙoƙarin na biɗi mata ban wada yan aure ba nin mutu. Oh! Ko ko na yi aure ban wada haihuwa ba, ƴaƴa nake biɗa, in nin mutu ban samu ƴaƴa ba. Ina tafiya da bakin cikin wannan. Akwai wata makaranta yau ta boko da Bello Yabo ka cika mu form, ina nema a ɗauke ni. Na gama karatu in dai na boko ne. Nan dai duniya karatun boko na gama. Don ina gani yau ko makaranta ni zo ba ta ɗauka, ta san na hi ƙarhinta. To, shi karatun Allah ba a gama shi, amma dai na boko na gama. Baka tunanin wata makaranta yau ta gane ni cikin aji. Aikin gwamnati kuma na yi har ni ritaya. Tun 2016 ne ritaya ga aikin gwamnati. Bayan na yi shekaru ba da aikin, da gangan ne jifa da aikin da gida ne zaman nina. Da shi lokacin ritaya don ka a ce absconding ni, tun da kowa ya san ma'aikaci nake, sai ni rubuta ni kai musu an kai approving, shi kenan. Na yi ritaya. To mi nika biɗa yanzu, mi nika gudun in mutu yanzu ga? Ku duko komi aka yi da na alheri da na sharri, duk wanda aka yi na yi kowane. To mi na gudu ga mutuwa? Don haka wanda ya tahi tahiya lahira ya taho mu tahi tare. To Allah ya shirya da mu. To kun ga duk kulle-kullen da ana yi ko? Kuma muna mun kai musu campaign ba. Yanzu tukuicin da za su ba mu kenan. Tunda na ce kuma wani Allah Bello Yabo cewa ku te ku yi abin da ya kamata ku yi. To shege yayi abin da ya kamata yayi. Duk wanda ya abin da ya kamata Allah ya ɗibe mai albarka. Kar ku yi. Ku tashi tsaye ga musu addu'a, Allah ya kife su. Duk sanda kun ka motsa ku yi musu baka addu'a, babu wata fara. Kar ku saurari wani mai cewa ba a wa shugabanni, shugaba in ya zan ɗan iska sai a yi mai baka addu'a. Don ku tashi tsaye ga musu babbakon addu'o'i, ba maganin azzalumi illa addu'a. Ku yi ta musu baka addu'a.
Allah ya kife su gaba ɗai. Sannan wanga mulki tunda sun kai amfani da sun ka zalunce mu, Allah ka sa ka su ci amfani nai, kuma Allah ya sa ka su kare shi lahiya. Duk inda ƙofar bala'i take, Allah ka buɗe musu 'yar cikin mulkin nan. Allah ka sa mulkin ga kai ya kare su da komi illa da bala'i. To ku in wargi kuka ni ku san da gaske na kai. In ku kiyaye ku tawa ni, wallahi da gaske ne kiyaye da ku. Wanda duk an hagita min cikin ku ina yanka nai. To mu tafi.